Ciki wata rana za ta kare.
Ubangiji Yesu mai ƙaunar mu, ran da zai komo sama, ya yi alkawali ya ce lalle ni zan sake dawowa.
Ya ce ni zan je gidan Ubana.
Kada zuciyanku ta bace, gama ni zan je gidan Ubana. Zan shirya wuri in dawo in karɓe ku cikin sama gun Ubana ku zauna.
Ya Ubangijinmu Yesu, muna tambaya.
Menene alaman zuwanka? Yesu ya ba da amsa, Yesu ya amsa cewa sai mu yi koyi da icen baure. Idan bazara ta yi, ta kan zo da ganyaye sannan ta sake tohuwa.
Yesu ya sake yin zance ya ce,
Bishara mulkin sama shi na aikin da ka bani ni na kawo cikin duniya. Ya ce Ubana na ba su aikin da ka bani su kai cikin duniya kamiran da na zo.
Yannuwana, aikin bishara na gabanmu.
Kun zo mu je yanuwana, kun zo mu je cikin wannan duniya, mu almajiranta da ita a cikin suna Allah Uba da na da Ruhu Mai Tsarki, kamiran da Yesu masu mu za ya zo.
Datibai, mun kai bisharar Yesu.
Kamiran da Yesu masu mu za ya zo.
Fastoci, mun kai bisharar Yesu.
Kamiran da Yesu masu mu za ya zo.
A ranar nan da Yesu zai dawo.
Da karan ƙaho mai girma, da walƙiya gabar har yamma, dangogin duniya za su amsa, Haleluya, Allahnmu ne kake. Haleluya, Allahnmu ne kake.
Dangogin da ke gabar
su masu amsa, Haleluya, Allahnmu ne kake.
Dangogin da ke kudu
su masu amsa, Haleluya, Allahnmu ne kake.
Dangogin da ke arewa
za su amsa, Haleluya, Allahnmu ne kake.
Dangogin da ke yamma
su masu amsa, Haleluya, Allahnmu ne kake.
Dangogin da ke yamma
su masu amsa,